Najeriya, ko kuma dai mu ce arewacin ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon irin yadda yanzu 'yan bindiga suka mayar da ɗaukan bidiyoyin mutanen da suka kama suna watsa kafafen sada zumunta ba tare da an je an kamo su ba. Amma idan mutum ne wanda babu ruwansa ko kuma ya fito ya kafa hoton wani ɗan siyasa ya yi zage-zage, awa 24 ta yawa za a ga za cafko shi. Yan bindiga dai suna ci gaba da sako bidiyoyi kamar yadda muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyo, irin yadda 'yan bindiga suka azabtar da wa'innan dattijan mutanen bayan Allah waɗanda da rashin lafiyar da ke damun su ma da ko suna zaune a gida ne ma a ƙyale su, ba ma sai 'yan bindigan sun ci gaba da azabtar da su ba. Za ku ji irin yadda suke roƙo da a taimaka a kawo kuɗaɗen da 'yan bindigan nan suke buƙata ko kuma su kashe su, domin wa'adin da suka ba su ya riga da ya ƙare. Cikin abin tausayi za ku ji irin yadda suke roƙon al'umma. Yanzu ku dube su ba, tsofe-tsofe da su, dattijai, shekaru sun riga da sun ja, amma kuma duk da haka 'yan fashin dajin nan ba su nuna musu tausayi ko kaɗan ba. Duk da dai sun bayyana kan cewa 'yan bindigan dajin sun siya musu magunguna har da ruwa wanda za a sa musu a jiki, domin 'yan fashin dajin sun sako bidiyon su akalla kusan kala uku, wasu da riga, wasu babu riga, inda suka ɗauki wuƙa suna yunƙurin musu barazanar kamar za su yanka su da dai sauran abubuwa. Amma dai mun samu nasarar kawo muku wannan bidiyon, shi yasa muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyo. Sannan da Allah muna so da ku yi sharing da wannan bidiyo domin 'yan uwa da al'umma su ci gaba da ganin irin ayyukan suke ci gaba da azabtar da al'umma, musamman ma dai a wannan yanayi da ake ciki. Ku ci gaba da sharing na wannan bidiyo, ko Allah zai sa ɗan arewa su hankalta, su san me yake damun su, me yake musu ciwo, domin ganin sun yi amfani da katunan zaɓen su gurin zaɓen shugabannin da suka dace, waɗanda za su yi adalci, waɗanda kuma suke son ci gaban arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun waɗannan bidiyoyi da kuma wasu rahotannin irin aika-aikan da 'yan bindiga suka aikata a yankin jihar Zamfara da Sokoto, inda za ku ji suka yi awon gaba da wasu ɗalibai na kimiyyar polytechnic da kuma kashe wasu mutane a yankin jihar Sokoto. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, muna da buƙatar da ku danna mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci.
Ka kallo waya, kallo waya.
Hanci. Yanzu hanci ka ga wani halayen da muke ciki. Saboda Allah, ku taimaka mana ga wanga lalura.
Ka dinga kallo waya, ka ringa
Ku taimaka mana ga wanga lalura.
Ka daga hannunka.
In ko sun ku kai mu mutu, to shikenan, sai ku faɗa mana gaskiya. Mu yi sallama da ku mu mutu. Eh?
Ka faɗa masu wanga bai da lafiya.
Yanzu ga Yahaya nan bai da lahiya. Kuma ni ka san halin da nake ciki. Ka san ni ma kaina ban da lahiya. Kullum sai na sha magani fa. Saboda Allah. Amma kullum da yaushe dai ga kullum ana ce muku ku yi magana, ku yi magana. Sai ku ce wai ku ba ku magana ga lalura ga. Kina yiwuwa haka nan? Mutanen ga ku diba wa inda kwanan mu nawa muna magana da su. Sannan kwanan mu nawa muna tahiya ƙasa. Mun wahala. Mun ta daga yara hanci, ku dibi lalurin ga da muke ciki, saboda Allah da Annabi ku taimaka mana ga wannan lalura. In kuma ba ku iyawa ne shike.
Alhaji Hanci.
Ka ce za ka ga halin da kake ciki.
Kun dai ga halin da muke ciki. Wanda shike yau, Ni gani baya da lafiya.
Kowa ya faɗi inda yake.
Ciyaman ma ba shi da lafiya. Sannan har yanzu an kasa a ce komi. Eh, Hanci, sun kai mutu cikin daji. Don Allah ku tashi tsaye a taimaka don Allah. A kai ƙarshen wanga lalura domin mu dawo cikin iyalinmu, Alhaji. Eh? A tashi tsaye don Allah. A ci gaba da neman jama'a. A ci gaba da neman al'umma. Eh? Kun ga shi kenan sai a yi hakan ta wuce. Amma haka ku ruwa shun, guga shun, ai bai yi ba, Alhaji. Don Allah ku tausaya mana. Ku tausaya mana don Allah. Eh? Yau ko ga hoto ku dube da mun ka dawo don Allah. Eh?
Ɗauko hannun bayan su ka gewaya ka ɗauko tashi ɗaya ka ɗauko hannun bayan su. Yauwa, to yi magana garin da kuke da matsayin ku, kowane faɗi
Me a sunan wurin gare?
A'a, na ruwanka da nan.
Dajin Gwari ne.
Dajin Gwari. Dajin Gwari muke hanci. Dajin ga wanda ka ga ya shigo nan, ya shigo ne wurin ganga.
Ka faɗi garin da kake kuma ka faɗi matsayinka kuma matsayin.
Ciyaman na wuri kaza a'a.
Eh, to ka san ni chairman ne na party na APC na Koko Besse Local Government wanda an ka yi suwa. Yanzu ba chairman nike ba hawan ka riga ka sani ba chairman nike ba. Saboda Allah ya kamata ku taimaka mana ga wangalan lura. Ku dibi halayen da muke ciki.
Ni abokin shi.
Ka faɗi matsayin ɗan ɗanka, matsayin da yake ɗan ɗanka ce, wani matsayi yake kuma?
A'a, bai da wani matsayi. Don
In kun kai wani bidiyo wanda bai ba, mun kan ma tura maka su shi.
A'a, wannan ya Ai,
Wallahi bai da wani matsayi. Dama malamin mai hika suna malamin makaranta ne aka ɗauke shi.
Sun dai gani mu su tayi tsaye, don Allah, don Allah a taimaka mana.
Ko dai lahiya kula a basu kan.
Balle ma babu lahiya, ba mai lahiya ce.
Haka kaɗan inda lahiya kula to.
Wallahi mu ba ka san babu da lahiya, ka ji wanda muka kwanawa.
Ba mu da lahiya.
Ka riƙe.
Ga macizai, ga komi cikin ga wuri.
Wallahi.
Nan kaɗan maciji hawa.
Shekaran jiya wallahi kaɗan ma maciji ta
A'a, jira ka yi.
Ga tunan bayan wangan ga wallahi.
Ɗauko maciji ne.
Ka kada da daci zai.
Allah.
Da maciji.
Wallahi da maciji sai da Ali ya dawo daga ya ce ga maciji ne sannan ga
Inda kuka kwana.
Ga wuri kwanan su.
Nan su Alhaji suke kwana. Amma Alhaji kuna kwana wuri mai kyau. Ai, dama bukka gare ka can gida.
Wallahi.
In ka masa maciji ga to ga.
In ka ga hoto ba
Ai ko hauru na yana sa matsala ko?
To masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, mun san cewa tabbas wannan bidiyo ya taɓa muku zuciya, domin mun san za ku ji a ranku yanzu fa wannan mahaifin wani ne ya haifafa, ko kuma watakila ma har jikoki ma suna da su, amma ku dube su a hannun waɗanda ba su wuce 'ya'yan cikinsu ba suna azabtar da su, tare kuma da buƙatar da a ba su wasu makudan kuɗaɗe kafin nan su ƙyale su su zai shaƙi iskar 'yanci. Kuma duk waɗannan abubuwa yana faruwa ne a arewacin ƙasar Najeriya. Arewacin ƙasar Najeriya ɓangare ne da ke da tarihi da kuma mutane waɗanda suka riƙe ta da amana waɗanda suka shuɗe. Amma yanzu ku duba inda arewacin Najeriya ya koma, irin yadda aka mai da rayukan al'umma ba a bakin komai ba, domin wannan kashe-kashe da 'yan fashin daji suke yi, an jima ana gudanar da wannan ta'asa, ba yanzu aka fara ba, wanda tun lokacin da APC ta karɓi mulki a ƙasar ta Najeriya aka fada cikin wannan mawuyacin hali na 'yan fashin daji, wanda kuma sama da kusan shekaru 10 kenan 'yan fashin daji suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka ba tare da an taka musu birki ko kuma an kawo ƙarshen su ba, wanda har kawo yanzu 'yan bindigar nan suna ci gaba ne da gudanar da ta'asa. 'Yan arewa, kamata yayi mu gane, mu san inda yake mana ciwo, mu san ya za a ceto arewacin Najeriya daga halin da arewacin Najeriya ke ciki. Bari kuma mu koma yankin jihar Zamfara, ku ji inda nan ma da 'yan bindigan suka sake gudanar da wasu aika. Duk da masu sauraro mun san cewa har kun gaji ma da jin labarin 'yan irin ta'asan da 'yan bindiga suke da kuma kashe mutane, domin yanzu ma labarin ya riga da ya zama ruwan dare. Labarin ma yanzu ya daina damun mutane, ya daina tayarwa da mutane hankula. Amma fa masu sauraro, dole sai an yi taka tsantsan. Kada ku mai da labarin 'yan fashin daji ya riga da ya zama ruwan dare, an riga da an saba ji. Kamata a mai da hankali, domin fa idan kana jin labarin a wasu gurare, wata rana fa zai iya faɗawa a yankin ko kuma a cikin garin ko kuma a cikin gidanku. Kun ga kenan gwara a san yadda za a ɗauki matsaya, saboda an kwaye sama da shekaru 10 kenan iyayen fashin daji suna addabar arewaci, banda 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun da suka jima suna addaban arewacin gabashin Najeriya, wato yankin su Yobe da Borno. Bari ku ji irin abubuwan da suka faru a yankin na jihar ta Zamfara, irin munanan ta'asa da kuma aika-aikan da 'yan tada ƙayan bayan suke ci gaba da ƙara aiwatarwa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sace wasu ɗalibai bakwai na makarantar kimiyya da fasaha ta tarayyar Federal Polytechnic da ke Ƙauran Namoda a yankin jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. 'Yan bindigan sun sace ɗaliban ne bayan sun afkawa rukunin gidajensu na wajen makarantar da ke gefen rukunin gidaje na Locust a garin Ƙauran Namoda. Shugaban ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, Honorable Manir Haidara Ƙaura, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta tabbatar, Gido 24 TV take kawo muku rahoton a karance. Honorable Manir Haidara Ƙaura ya bayyana cewa hukumomin tsaro sun ƙaddamar da ayyukan ceto domin tabbatar da dawo da ɗaliban da aka sace cikin ƙoshin lafiya. Ya ce lamarin ya faru ne kuma a halin yanzu jami'an tsaro sun gudanar da ayyukan ceto domin tabbatar da dawo da ɗaliban da aka sace cikin ƙoshin lafiya.
Ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar, Ibrahim Ahmad, ya bayyana cewa ɗaya daga cikin ɗaliban da aka sacen ya yi nasarar guduwa, inda aka bar ɗalibai maza uku da mata uku har yanzu suna nan a hannun 'yan bindigan, inda ɗalibi ɗaya ne dai kaɗai ya samu nasarar guduwa. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da sace ɗaliban, inda ta bayyana cewa jami'an tsaro sun tsananta suna ci gaba da ƙoƙari domin ganin sun ceto ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. Sai dai kuma mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, DSP Yazid Abubakar, ya ce lamarin ya faru ne a gidan ɗaliban da ke gefen rukunin gidaje na Locust a ƙauren Namoda. Ya tabbatar da cewa ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa ya gudu, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin ganin an ceto sauran ɗaliban da suka rage, mata uku da maza uku, kamar yadda gidan jaridar Daily Post ta kawo labarin. Yayin da yake bayanin yadda lamarin ya faru, Yazid Abubakar ya ce an bayyana cewa ɗaya daga cikin ɗaliban ya fita waje da daddare domin ya yi fitsari, kuma cikin rashin sani ya bar ƙofa a buɗe. Ɗaya daga cikin ɗaliban ya fita waje a cikin dare yana cewa yana son yin fitsari, a cikin yin hakan ya bar ƙofa a buɗe. Cikin tsautsayi sai 'yan bindiga da ke wucewa ta yankin suka shiga gidan kuma suka sace ɗaliban. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Sokoto, inda a nan ma dai 'yan bindiga su gudanar da wasu aikin ta'asa, inda 'yan bindiga ɗauke da makamai suka sake kai hari a ƙauyen Ɗan Gulbi da ke ƙaramar hukumar Tureta ta jihar Sokoto. 'Yan fashin dajin sun kai harin ne kwanaki 2 kacal bayan wani makamancin harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 17, ciki har da baƙi waɗanda suka je yawon sallah a yankin, waɗanda harin 'yan fashin dajin ya rutsa da su. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta kawo rahoton, Glo 24 TV take gabatar muku da shi a karance, ta ce mazauna yankin sun ce maharan, waɗanda suka zo da yawa akan babura, sun farmaki ƙauyen ne da misalin ƙarfe 8 na safiyar ranar Talata, 2 ga watan Yunin shekara ta 2026. Da safiya na ranar Talata 'yan fashin dajin suka kai harin. 'Yan bindigar sun fara harbi babu ƙaƙƙautawa kan mai uwa da wabi, wanda hakan ya tilastawa mazauna ƙauyen guduwa domin neman tsira. Hakan ya tilasta mutane domin neman tsira. Majiyoyi daga al'ummar ƙauyen sun yi zargin cewa akalla mutane 20 ne aka kashe a lokacin wannan sabon hari, yayin da aka ƙona gidaje da dama, sannan wasu mutane da dama ba a gansu ba. Wani mazaunin yankin wanda ya nemi a sakaye sunansa ya ce maharan sun afka musu ne a daidai lokacin da mutane suka tattaru a ƙarƙashin inuwar rumfuna, kuma suna kwashe tsawon sa'o'i da dama a ƙauyen bayan sun kai harin. Inda ya ce sun zo ne suka fara harbe-harbe a kanmu, mutane sun gudu ta kowane ɓangare domin ceto rayukansu. A ranar Lahadi, 'yan bindiga da ke kan babura fiye da 150 suka kai hari a wannan ƙauyen, inda suka kashe mutane sama da mutum 17 tare da kwashe kayan shagunguna kusan 20, inda kuma sun kai harin fa a ranar Lahadi, yanzu kuma sun ƙara dawo a ranar Talata sun ƙara kashe mutane kusan mutum 20. Kun ga kenan kuka haɗa a cikin sati 2 kaɗai, ko kuma a cikin wata ɗaya za mu ce, sun kashe mutane mutum 37 a iya ƙauye ɗaya, banda ɓarna da suka yi. Wannan lamari da ke ci gaba da faruwa ya tilasta wa mazauna yankin kiran hukumomin tsaro da sauran mahukunta abin da ya shafa da su kawo musu agajin gaggawa duba da irin halin da suke ciki. Yayin da aka tuntuɓe shi, jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, ya ce rundunar ta samu kiran gaggawa na neman taimako daga yankin ƙaramar hukumar Tureta, kuma nan take ta tura jami'anta zuwa yankin. Kakakin 'yan sandan ya ƙara da cewa ana jiran cikakken rahoto daga jami'an da aka tura zuwa ƙauyen domin ba da cikakken rahoto, don haka babu abin da zai iya cewa har sai sun samu cikakken rahoto da suke buƙata daga 'yan uwansu jami'an tsaro da suka samu nasarar turawa zuwa wannan yankin. To masu sauraro, kun dai ji irin halin da yankin arewacin Najeriya ke ciki kenan, irin yadda 'yan fashin daji suka zama su ne masu iko, su ne suke ware garuruwan da suka ga dama su zauna lafiya, su ne kuma suke ware garuruwa da ƙauyukan da ba sa son su ga sun zauna lafiya. Kuma a arewacin Najeriya nan akwai tarin jami'an tsaro, akwai manya-manyan 'yan siyasa da ake ji da su a Najeriya, akwai manya-manyan dattijai, akwai manya-manyan masu kuɗin da ba a Najeriya ma kaf Afirka ana ji da su a kuɗi. Amma kuma ku duba irin halin da arewacin Najeriya ta tsinci kanta a ciki, irin yadda 'yan fashin daji ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka ba tare da an taka musu birki ba.